Sau tari irin haka tana faruwa, kaga mutum ya je ya sha wahala ya ƙirƙiri channel ɗinsa, ko kuma ya biya kuɗi an buɗe masa channel an saita masa ita. Haka zalika ya zo ya sha wahala wajen ƙirƙirar bidiyo, wanda wani ma zaka samu kuɗi yake kashewa yake sayan kayan aikin da yake gudanar da ayyukansa na bidiyon sa, wanda za ga wani comedy yake, wani kuma harkar tutorial, wani harkar film ma yake gudanarwa. Saboda haka zai kashe kuɗi sosai wajen gabatar da wannan bidiyo nasa kafin ya ɗora a YouTube. Amma kuma sai ka samu duk da wannan wahala da yake sha da wannan kuɗi da yake kashewa, wani kawai sai ya zo ya ɗauki bidiyon sa ya yi amfani da shi ba tare da izininsa ba, wanda sanin kan kowa ne wannan abu ba abu ne wanda ya dace ba, ka ɗauki bidiyon mutum ba tare da izininsa ba, kuma bidiyon baya cikin jerin bidiyoyin da kamfanin YouTube suka baiwa kowa dama ya yi amfani da shi, ma'ana baya daga cikin jerin Creative Commons videos, kuma haka zalika baya daga cikin jerin similar protect videos. Amma kuma sai kaga mutum ya ɗauka ya je ya ɗora a channel ɗinsa ba tare da izinin mai wannan bidiyon ba, wanda hakan bai dace ba. Saboda haka a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu kawo muku hanyoyin da za ku gane, ko kuma in ce hanyar da za ku gano duk wani wanda ya ɗauki bidiyoyin ku ba tare da izinin ku ba ya amfani da shi a channel ɗinsa. To a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu gwada muku yadda za ku gano wanda ya ɗauki bidiyoyin ku ba tare da izinin ku ba ya amfani da shi a channel ɗinsa, kuma ku ɗau mataki a kansa, ma'ana matakin da kuka ga ya dace ku ɗauka a kansa sakamakon ɗaukar muku bidiyo da ya yi ba tare da izinin ku ba. Don haka idan kana so ka san wannan abu dalla dalla, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku, za mu gwada muku yadda za ku gano duk wanda ya ɗauki bidiyon ku ya amfani da shi a channel ɗinsa ba tare da izinin ku ba. To yadda za ku gudanar da wannan abu shine cikin sauƙi kawai. Yadda za ka yi, za ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka, ko kuma kowace manhaja ma da kake da ita, in ma Chrome ne, UC browser ne, Phoenix browser ne, kuma wani browser ne, za ku iya amfani da shi ku shiga cikinsa kamar haka, inda bayan ya buɗe za ku shiga shafin YouTube, wanda in ma in kana da shafin YouTube ɗin ka tafi kai tsaye, ko kuma idan baka da shi ka rubuta www.youtube.com, wanda kawai kana rubuta kana yin search zai watso maka cikin fuskar YouTube kamar haka. Bayan ya watso maka wannan fuskar, abu na gaba da zaka yi shine zaka shiga wannan yan digo-digon na sama guda uku, inda kana yin clicking akan su za su watso maka wannan jadawalin kamar haka. Bayan sun watso maka, daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta desktop site, kawai sai kai clicking akan sa, inda zaka ga shafin ya sauya ya koma kamar haka. Bayan shafin ya sauya, wannan fuskar ita ce zai nuna maka. Kawai sai ka iyo nan ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta wannan alamar ta C, wanda hakan yana nufin copyright. Kawai sai kai clicking akan sa, inda kana yin clicking akan sa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, abin da za ka yi arba da shi shine jerin bidiyoyin da aka yi amfani da shi, waɗanda bidiyoyi ne na channel ɗinka wasu suka ɗauka suka yi amfani da shi ba tare da izinin ka ba. Kamar yadda kuke gani dai, waɗannan bidiyoyi da kuke gani su ne bidiyoyin da aka yi amfani da su na wannan channel ɗin ba tare da izinin wannan mai channel ɗin ba. Waɗannan bidiyoyi kuma da kake gani ba wai su ne adadin bidiyoyin gaba ɗaya ba, wanda idan kana so ka gansu gaba ɗaya zaka iyo nan ƙasa, ga wani guri inda aka yi wata alamar arrow ta ɗan kalli ƙasa, sai kai clicking akan ta, inda za a watso maka wasu zaɓi guda uku. Sai ka shiga wannan zaɓin da yake da 50. Kawai kana shiga zaka ga an buɗe maka, an watso maka duka wasu bidiyoyi da aka yi amfani da su na channel ɗinka, waɗanda aka yi amfani da su ba tare da izinin ka ba, wanda kamar yadda kuke gani waɗannan duka bidiyoyi ne da aka yi amfani da su ba tare da izinin wannan mai channel ɗin ba, wanda kuma sanin kanku ne cewar hakan bai dace ba, mutum ka je ka sha wahala ka kirkiri bidiyon ka, wani ya zo ya amfani da shi a channel ɗinsa ba tare da ya faɗa maka ba, ko kuma ba tare da ya nemi izinin ka ba. Kamar yadda kuke gani duka su ne bidiyoyin, kuma ga views ɗin da aka samu a bidiyon, ga sunan channel ɗin da aka ɗora bidiyon da komai da komai, gashi nan duka an watso muku duka wasu bayanai dangane da waɗannan bidiyoyi, wanda a matsayinka na wanda aka ɗauki aikin ka ba tare da izini ba za ka iya ɗaukar mataki akan duk wanda ya ɗauki aikin ka ya amfani da shi a channel ɗinsa. Na san cewar kowa zai buƙaci ya san ko kuma ya ga an nuna masa yadda zai ɗauki mataki akan duk wanda ya amfani da bidiyo a channel ɗinsa. To insha Allah za mu nuna muku wannan abu a bidiyon mu na gaba. Saboda haka idan kana buƙatar ka san hakan, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka yi subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗora a sanar da kai. Mun gode, sai mun haɗa a wani sabon bidiyon a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube.